'Yan kaɗan muke wannan lokacin. Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ce a'a, kuna da yawa, ku masu cewa la ilaha illallah, masu iddi'a'in musulunci, kuna da yawa ga kunan, walakin gusa'un ka gusa isai, sai dai ku tunkuɓata yayi sharar toka, tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe. Ya za ka fahimci abin da ake kira gusa'un? Shine in an yi ruwan sama ka cimma gota ka gani, ta jawo leda, ta jawo haki, sai duk su rufe gotar, sai ka aza ana takawa, kana takawa faɗawa za kai. Manzo Allah ya ce haka za ku koma. Ga ku da sarakuna sun cika ƙasa amma ba su da amfani ga addinin musulunci. In ka ji motsin su, watan Ramadana na ya kama, haƙƙi na namu ba da to haƙƙi na naka mai alhorma, to shi ko kashin mutane haƙƙi na nawa? Yan siyasa ku baka jin motsin su sai lokacin kamfen ya kama. A karamaka Allah muna ganin ƙoƙari, in kace kana ganin ƙoƙari shi shure kaɗai zan yi tare da kai a ƙoƙarin. Annabi haka ya siffanta gusa'un ka gusa isail, su tunkuba yayi shara. In ka ji sarakunan gargajiya sun zabura sun motsa, magana an kai ta roshe sarautun gargajiya. Yau ana cewa majalisa ana son sanatoci da reps su zo a yi doka babu sarautun gargajiya, duk wani basarake kana jin ya hito. In ka ji 'yan siyasa sun yi magana, sanatoci ko gwamnoni, to magana an kai na cewa allocation da ake kai ma jiha yayi yawa, a sare shi ya koma kaza. Yanzu gwamna na mazurai ya cadda sanatoci ne, ku je ku tashi ku ce kaza, ku ce kaza, su kare interest ɗinsu. Amma ga al'ummar musulmi ana kashi, ba mu da wani babba arewacin Najeriya wanda ma ka jin ya damu komi, babu wanda ka jin ma wata matsala ta, saboda ba ɗiyansu ake kashi ba, ba matansu ake kashi ba. Manzo Allah ya ce gusa in ka gusa isail. Sai manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwakum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Tsakaninku da Allah, abokanin zaman mu Najeriya, girman mu ya faɗi gare su ko bai faɗi ba? Sun fahimci cewa da sarakunan mu da 'yan siyasan mu ba manuhohin mu suke kariya ba, aljihun su suke kariya. Duk wanda kun ka zaba da ya kai Abuja, iyaka ya taho ya dora raba muku 50,000 50,000, shikenan. Ba maganar jiha ta yana cikin matsala ba, ba maganar al'umma ta yana cikin bala'i ba. In ana ƙone ku gaba ɗaya, in dai buƙata ce na biya, babu ruwa ne. In ka jera ko hambaki, matsala ce ta an ka taba. Haka sarakunan gargajiya, ba wani basarake da zaka ji ya ce mu sarakunan arewa a matsayin mu ba za mu taba yadda ana kashin al'umma mu haka ba, ku zo mu yi taro na musamman, mu isko bawa mu faɗa mai cewa mu na uwayen mutanen arewa, in ba a ɗaukan muna mataki ba za mu faɗa ma mutanen mu jam'iyyar ka katta su saki jefa mata ƙuri'a, ba su iyawa. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum wal mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum wal wahana. Manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Ga kunan amma rauni yayi muku yawa, kun zama baku da wani amfani a addinin musulunci. Yau ka faɗa min don Allah, ko da su Sardauna ɗan Amadu, kun dai san su Sardauna ba malamai na ba, to yau su Sardauna ɗan Amadu in sun ga halin da arewa take ciki, bakin ciki bai sa su faɗi su suma, saboda ganin wai al'ummar arewa ta koma haka, a kashe yau, a kashe gobe, a kashe jibi, da sarakunan da 'yan siyasar ba wanda ke magana. Abinda zai baka takaici, talakan arewacin Najeriya duk a gama wannan bala'i a zo zaɓe wai a bashi taliya. Allah ya ji kamalar Tijjani Goronto ya ce yanzu wanda an ka ba taliya ya jefa ƙuri'a, wannan yana da hankali? Wannan yana da hankali? To ashe kun ga dole sai mun ya gyara. Don haka manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum al mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahan. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Sai kuma wani ya koma zabura. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah, wani irin rauni na ya manzo Allah, wace irin lalacewa ta ana kashin mutanen mu, sun ana shiga cikin wani hali ba wanda ke iya yin wani abu. Sai manzo Allah ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, abubuwa guda biyu, son duniya da kyamar mutuwa. Sarakunan ku kowa kuɗi yake nufi, abin da kawai suke nema a ɗauki wani abu a ba su. Yan siyasa ku kowa abin da yake ƙoƙari ya tara kuɗi, ya san duk taron ku in lokaci yayi da ya taho da kuɗi ne shikenan, ko gwargwadon kuɗi ne gwargwadon ƙuri'ar da za a jiha mai. Don Allah muna cikin matsala ko ba mu cikin matsala? Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ga Najeriya nan ta shiga hannun 'yan sari. Ya Allah kai ka iya kwato ta, ya Allah ka kwato ta. Ya Allah duk wanda ya taskace kuɗi yana nuhin 2027, Allah in bai da nuhin tausaya ma talakawa, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah duk wanda ke da hannu cikin wannan ta'addanci da ake yi ma mutanen arewa, Allah ka san shi, Allah bukatoci ne ko guda kakka biya. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Ya Allah wannan hali da mutanen arewa suke ciki na kaskanci yanzu da mata da maza, wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗan adadin mutanen da a hannun 'yan ta'adda.
Ta'adda. Amma kuma 'yan siyasa suna nan suna shirye-shirye. Yanzu fa daga cikin abin da gwamnatin tarayya ka yi, wai yanzu ta gano yaudarar da an kai ta musulun musulun ba ta yanzu ana nan canza za a yi wani katon kirista aka so a ɗauko arewa sai a mara sai a hito. To mu kowa kun ka ɗauko wallahi arewa bi iznillahi in ba ku gyara ba ranar da ta faɗi da zo ta riga ku haɗuwa. Bi iznillahi insha Allah ranar da don haka bobawa ku makaraban bobawa ku haɗa mai mutanen arewa yanzu an kai su ga bango halin da aka ciki in ma kun samu wasu an yi alallaba an koma can ba su Murtala Asada za su buɗe aiki. Don haka da wani mai makirci da wani mai kulle-kulle wallahi ku shirya in kun ka ba mu buɗe aiki ba rayuwar mu abba mu bata kai ba ko muna fatar Allah ya sa a yi tare da mu a gama lahiya. Amma dai abin da muka cewa insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Akwai shubha da ake kawowa sai a ce wato ya kamata ku sani akwai kaddara kauniya akwai kaddara shar'iyya. Don haka ba za ka zo ka yanzu kawai yanzu mallam ba zai taho ya ce ku buge ruhin ga a buge hadari ya taso a ce mallam ga hadari nan ya ce ai Allah ka tsarewa Allah bai tsarewa ruwa cika masallacin da za su yi. Shugabanci duk shugabancin da bai iya kare mutunci da addini da lafiya da hankalin mutane bai da amfani. Kuma hatta magabata an saba in an ka samu tsanani a mulki su rata yadda tsananin nan kowa ya san Allah ka kawo komi amma akwai sababi. Ni ka nuna haka yanzu in mutum ya ɗauki bindiga ya halbe ka wa kashe ka Allah ya kashe ka amma akwai sababi. Zamanin ku ɗauki misali Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi da ya zo yayi mulkin zalunci an ka shiga bala'i an ka shiga damuwa na kisan mutane da zalunci. Sahabban manzon Allah da tabi'ai sun yi ta kuka da mulkin Hajjaj ko ba su yi ba? Umar bin Abdul Aziz da ya zo waɗanda sun karayu a zamani ne sun yi ta murna da mulki ne ko ba su yi ba? To shikenan yanzu bobawa ya taho da gangan muna ji muna gani an kare muna tattalin arziki an yi amfani da wasu hanyoyi an ciwo bashi ga ƙasashen duniya an kare ƙasar ta zama cikin wani hali. Wato yanzu ka zo gidan yari ka gani duk mahi yawan wanda za ka gani gidan yari ba wanda ya saci biliyan guda na mutum da kaji ya saci biliyan 100 ko EFCC ta kamo shi bai sati biyu hannunta bai sati biyu gidan yari. Amma ka zo gidan yari barayin takalmin masallaci na wani barawon akuya na ka zo yau da naira miliyan 10 gidan yari ka ce duk wanda kes ɗin da ya kawo shi bai wuce 100,000 ba ka biya mai ka gani kafin awa guda kana da ko naira 10. To manzon Allah ya faɗa muna ka'ida ya ce inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda. Abin da ya halakar da na gabanin ku in babba yayi sata sai a ƙyale shi a ce ai ranka daɗe na ya dan mai da abin da ya sawwaka kenan. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda, in ƙarami yayi sata sai a tsaye mai haddi. Kuma wallahi mu talakawa arewa sai mun gyara. Yaya za mu gyara? Ba yadda za a yi mutum ya zo ya yo sata ya taho kuma kuna ce mai Allah ya tsare shi, Allah wai Allah ka tsare azzalumi. Barawo suna ne barawo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.